اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da 'yan uwa kan abin da ya shafi wato addininmu na musulunci. Zan ɗayi gajeren tsokaci tare da kuma tambaya game da abin da ke faruwa wato a arewacin Najeriya, sannan kuma musamman abin da ke faruwa a jihar Filato a cikin waɗannan kwanannaki. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala wato ya ji kan 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a garin Jos da Najeriya ma gabaki ɗaya. Abu na farko da zan yi ɗan tsokaci a kan shi shine wato zalunci irin na wato kafirai. Allah ya gama mana dama ta'arifin su, ya gama mana bayanin su, ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce kafirai su ne azzalimai. Dama Allah subhanahu wata'ala wato ya gama mana bayani akan su wane ne. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, wato kafirai Allah ya ce su ne azzalimai. Wai idan kana so ka san ta'arifin kafiri, waye kafiri? Allah ya ce shine azzalimi. Wato azzalimi ne ta gurin nema wa Allah subhanahu wata'ala kishiya, hada Allah da wani gurin bauta, sama wa Allah wani gurin bauta, alhalin Allah nan shi kadai ya halicce shi, Allah nan shi kadai yake bashi ci, shi yake bashi sha, shi ya bashi lafiya, shi ya masa komi, amma kuma duk da haka ya nema masa abokin tarayya. Shi yasa Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Haka nan azzalimai ne akan abin da ya shafi wato mu'amala da suke yi wato tsakaninsu da wani wanda baya cikinsu, musamman ma musulmi. Ba za su iya wa musulmi adalci ba, ba za su iya faɗan alkhairi a kanku ba, ba za su iya faɗan wani alkhairi game da addininku ba, ba za su iya faɗan wani alkhairi game da littafinku ba, ba za su faɗi alkhairi game da annabinku ba. Idan ka ga sun yadda da kai ko sun jawo ka jikinsu, to sai idan har ka koma tafarkinsu. Allah ce walan tarda anka al-yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce har abada, ya kawo kalmar lan, lan tarda anka al-yahud, wato afafau har abada Yahudawa wato ba za su yadda da kai ba, walan nasara, haka nan wato nasara kiristoci ba za su yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahu, har sai lokacin da ka bi tafarkinsu. Idan kana so waɗannan su yadda da kai, ka zamo mutum, ka zamo ɗan adam, a kare mutuncinka, su kare mutuncinka, su kare zamantakewanka, to har sai ka kasance a cikinsu. Idan ba haka ba, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Ba wani abin da za su kintata a zamantakewanku na tare, ba wani abin da za su duba, su ringa duba a zamantakewanku na tare, ko kusanci, ko wani alkawari, ko zamantakewa, ko maƙwabtaka, ba za su taɓa duba muku wannan ba in dai ba kwa cikinsu. Wanda wannan abu ne wanda duk wani mai hankali da tunani, ko babu ilimi, zai iya fahimta idan ya kalli Najeriya. Ya kamata kowa ya yi irin wannan tambayan wa kansa: me yasa garurrukan da Kiristoci suka fi yawa a Najeriya, me yasa a cikinsu aka fi tashin tashina? Me yasa a arewacin Najeriya guraren da Kiristoci suka fi yawa, suka yi dominating ɗin gurin, me yasa a nan ne ake wato tashin tashina?
Idan ka duba duka jihohin musulmai a Najeriya, arewacin Najeriya, babu inda ake kashe Kirista, ba inda Kirista ba ya zaune lafiya abinsa. Misali, ɗauki Bauchi State, wanda majorityn mutanen garin Bauchi 90% musulmai ne. Me yasa ba a kashe su? Me yasa sukan shiga kowace anguwa a duk lokacin da suke so? Me yasa ake ba su aikin gwamnati? Idan ka je ma'aikatan gwamnati, za a gan su kace-kace a ciki. Ba wata ma'aikata da za ka je na Bauchi State wanda babu Kirista a gurin. Idan ka je Kano State haka, idan ka je Sokoto State haka, idan ka je Kebbi State haka, in ka je Zamfara State haka, idan ka je Katsina State haka, in ka je Jigawa State haka, idan ka je Gombe State, Maiduguri, duk jihohi wanda musulmai ne suka yi dominating ɗinsa, ba za ka taɓa ji ana rikicin addini tsakanin Kirista da wato musulmai ba. To amma me yasa duk da su wa'annan kiristocin suka fi mu yawa, 'yan uwan musulmi ba su zaune lafiya? Me yasa? Me yasa? Yanzu ka duba 'yan uwanmu na Jos, wani irin kisan gilla ne waɗannan kiristoci ba su musu ba? Kuma wani irin kisan gilla ne ba su a musu? Ba irin kisan gillan da ba su musu ba, ba kuma irin kisan gillan da ba sa musu, da wanda ke fitowa fili da wanda ma baya ma fitowa fili. To me yasa? Kai mai hankali sai kai tambaya, me yasa a jihohin musulmai, me yasa a jihohin musulmai suke zaune lafiya? Kai, ko a cikin jihohin musulmai idan ka ji an yi rikicin addini da su, zaka samu wallahi su suka ɗaga shi. Misali Sokoto, ba wata ƙarara ta fito ta zagi annabinmu ba? Ƙarara ta zagi annabinmu. Wannan abin shi ya tada rikicin wato addini a garin Sokoto. Bayan da za a ce kuna cikin mu ki fito ki zagi annabinmu, wanda mu shine komin mu. Za ka iya raba mu da komi, za ka iya raba mu da rayuwarmu, za ka iya komi. In ɗan siyasa ne, za ka iya ba janye tallafin fetur ba, za ka iya duk wani bala'i za ka iya azo mana mu haƙuri, amma banda taɓa annabinmu. A cikin garin musulmi kamar Sokoto aka samu arniya ta fito ta zagi annabinmu. Haka nan idan ka dawo lokacin rikicin Bauchi, wallahi duk rikicin da ya faru a garin Bauchi tsakanin musulmi da Kirista, wallahi su suka ɗaga shi. Misali, lokacin da Malam Isa Ali ya buɗe masallacinsa Masjidil Qur'an, haka suka zo wato garin da suke yi, wato ana sahu har yana kusa zuwa ga cocin, suka ga ba za su iya haƙuri ba, ai sun rufe masallacin. Haka suka bi da daddare shagunan da suke railway ɓangaren gurin suka je suka ƙona. Bayan gari ya waye da asuba suka yi asubanci, suka zo suna ƙona gidajenmu, a gabanmu suka zo suna ƙona gidajenmu. Aka yi rikici a wannan lokacin. To za ka samu ko da yin da suke minority, in ka je ana rikici za ka samu su suke ɗaga wannan rikicin. To amma me yasa gwamnati ba za ta hankalta da su ba? Me yasa gwamnati ba za ta ɗauki mataki akan su ba, musamman khususan arnan Jos? A nan gurin, a daidai nan gurin ne nake so mi tambayoyi wa shi ambassador na arna, zindiki Masussuka, wanda dama mu mun sani kwangilar rusa musulunci ya ɗauka. Kwangilar rusa musulunci ya ɗauka. Ya ce sun bashi shi ambassador ne na peace. To ambassador na peace, a matsayinka na ambassador na peace, ai duk lokacin da ka ga wani wato tarzoma zai taso daga wani ɓangare, kaga wani tarzoma, tashin hankali zai taso da wani ɓangare, lalle za ka ja kunnen su ka ce a'a, zauna lafiya. Da Allah, wani irin jan kunne da gargaɗi kai wa arnan Jos akan abubuwan da suka yi, musamman a kwanakin nan? Haka aka samu wani bature ya fito, ba Amerika ya fito yana yawo a cikin garin Jos, wato lungu-lungu, yana zagin musulunci, ya ma kira Ubangijinmu da mashayi jini, blood sucker haka, blood sucker haka ya kira Ubangijinmu da shi, wato mai tsotsan jini. Yana jawo ayoyin Kur'ani yana ɓata su, yana canja ma'anoninsu. Peace ambassador, ka fito ka yi magana, Masussuka. Mun ji ka yi tsokaci akan wannan bature ba Amerika da ya shigo garin Plateau yana ɓata mana Alkur'ani, yana tunzura abokan zamanmu, yana zagin Ubangijinmu, yana faɗan munanan wato maganganu akan addininmu na musulunci. Matsiyaci la'ananne, ambassador peace amma na arna, ka fito ka kalubalance shi, ka fito ka yi highlighting ɗin gwamnati akan shi.
Ka fito ka yi magana akan shi? Ba ka yi ba. Haka nan wannan fasto wanda suke tare da shi mai farin gashi, babu irin maganganu munana da bai faɗa akan musulunci da musulmai ba. Ya zage mu, ya aibanta mu, ya zagi Fulani, ya aibanta su. Kuma abin da nake so jama'a su gane a daidai nan gurin, dan har wasu na ga ana sun fara abin nan ɗinsu. Dan an samu wasu kabila a cikin Fulani suna ta'addanci, ba shi ya nuna miliyoyin Fulani 'yan ta'adda ba ne. Dan yanzu na ga wannan tunanin har an fara sa shi a kwakwalen wasu daga cikin mutanenmu, kan cewa kawai yanzu kaga Bafulatani, kaga wato kaga ɗan ta'adda. To ai idan kai malam Bahaushe ka yadda da wannan fikiran, ka yadda da wannan tunanin, to ka gama da kanka, ka gama da kanka. Domin Bahaushe bai da wani takama yau kamar da shige da Fulani, kamar da shi Bafulatani shi ma bai da wata takama. Ko ka ki ko ka so, an haɗe. Ba gidan da zaka shiga yanzu babu Bahaushe, babu Fulatani, babu. Da haka cewa fikiran da yin da kaga Bafulatani ana ta ƙoƙarin a sa mana wannan a kwakwalwar mu dan ta'adda ne, wallahi idan ba mu yaƙi wannan fikiran ba, wallahi yaƙi sai ta faɗo har gidan kowa, wallahi yaƙi sai ya ci mu. Kuma wannan yana cikin wato manya-manyan propaganda da arnan duniya suke so wato su yaƙe mu da shi, a kawo mana faɗan ƙabilanci, a nuna Bafulatani duk da ka gan shi ɗan ta'adda ne. Tabbas a cikin Fulani akwai 'yan ta'adda, kamar yadda a cikin Yarbawa akwai su, a cikin Yamurai akwai su, a cikin Hausawa akwai su. Ba wata kabilan da babu ɗan ta'adda. To dan an samu wani ɗan ta'adda a wani kabila, shikenan sai ya zamanto wato duka kabilu, duka wannan kabilan sun koma 'yan ta'adda. Wanda ai zalunci ne. To yanzu abin da ake ta ƙoƙari a shigar wa kwakwalwar malam Bahaushe akan kawai duk da kaga Bafulatani ɗan ta'adda ne, alhalin su kansu wannan Fulanin ba su kuɓuta daga sharrin 'yan uwansu nan Fulani ba. Akwai wanda za ga an koro su a rigansu, an kwashe shanunsu. Irin wannan ka masa, ka haɗa ka masa kuɗin goro, ba ka masa adalci ba. To wannan faston ba irin zagin da bai yi wa musulmi ba. Wannan la'ananne, tsinanne, masussuka, ka fito ka kalubalance shi, ka fito ka nuna shi fitinanne ne, gwamnati ta ɗauki mataki a kan shi, ka fito ka yi magana a kan shi. To wannan shi zai nuna maka dama wala musulunci ya zo yaƙa shi. Yanzu babban matsala a gurinsa shine mene? Hadisan Annabi. Babban matsala a gurinsa shine Ahlus Sunna wal Jama'a, masu bin hadisan Annabi Allah. Su ne babban matsalarsu, kuma su ne rikicin Najeriya. Yanzu dai ka duba abin da ya faru jiya a garin Filato. Ƙarara suka fito kan titi suna kashe mana 'yan uwan musulmai. Sun kashe bila adadi, sun kashe mutane da dama jiya a garin Filato. Me ka fito ka faɗa? Me fito kai? Shin ka yi addressing ɗinsu? Ka nuna musu su daina a zauna lafiya? Ok, dama wasu kake aiki, dama su ne abokan jiyayyanka, dama mu musulmi Ahlus Sunna wal Jama'a masu aiki da Qur'ani, dama mu ne matsalanka. Amma a nan duk ta'addanci da za su yi, duk kashe yan uwanmu da za su yi, wannan kai normal, wannan kai daidai ne a gurinka. To wannan shi zai ƙara fito muku da suran wannan mutumin, shi zai ƙara fito muku ƙiyayyansa da musulunci da musulmai. Shi a gurinsa matsala a gurinsa su ne musulmai. Me matsala a gurinsa? Matsalar Najeriya Ahlus Sunna wal Jama'a. A cikin su jiya fa aka samu, ko shekaran jiya aka samu na fito yake cewa duk wanda ya shigo gurinsa su kashe shi, babba daga cikin su. Amma ɗif wannan la'anan ne tsinan nan ba mu je ya ce komi ba. Ba irin ziga su da ba a yi ba. Da ya faɗa hakan kuma suka fito suka aikata hakan a aikace, suka kakkashe. Amma har yanzu muna jira, bai ce komi wa arnan Filato ba. Amma zai iya kafa kyamaransa ya zage mu mu musulmai, ya zagi Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zagi masu aiki da hadisi, ya ci mutuncin hadisan Annabi a matsayin shi na peace ambassador. To yanzu ka ƙara fito mana da kai waye, ka ƙara fito mana da kai, wato ka ƙara fito mana da kanka akan arna kake wakilta, ka ƙara fito mana akan cewa arna kake ba wa kariya, ka ƙara fito mana akan cewa musulunci kake ƙoƙarin ruguzawa. Kuma wallahi kayi kaɗan, wala ba za ka iya ruguza musulunci ba. Abin da nake, saƙon da nake so in tura a takaicen takaitawa, lallai gwamnati ta sa idanu akan garin Filato. Kashe-kashen da suka ringa yi a can baya da fa bambanci da na yanzu. Lokacin da suka ringa kashe-kashen nan babu social media, in ma akwai ta bata shahara kamar yanzu ba. Babu TikTok, in ma akwai shi bai shahara kamar yanzu ba. Ba Facebook, in ma akwai shi bai shahara kamar yanzu ba. Ba Twitter, ba Instagram, ba WhatsApp. Waɗannan lokacin da suka ringa abin da suka ga dama, kishan gilla, kishan kiyashi da suka ringa yan musulmai, ba ya yaɗuwa sabiya social media lokacin a tsaye take. To amma yanzu gwamnati ta sani, ta fahimta, duk wani sako ana yin shi cikin minti 1 zai zagaye duniya.
Duk waɗanda aka kashe mana, ko aka je aka ruguza masallacin, ko wani kaza da ya faru, to zai yaɗa duniya. Me wani sako nake son isar mata a nan gurin shine lallai ta yi ƙoƙari ta ja kunnen su, ta tsayi da su, ta hana su. Idan ba haka ba, ba fa wanda zai kalli bidiyo an zo an kona masallacinsa, an sa ‘yan uwansa a gaba an musu kisan gilla, yana ji yana gani ga wani makwabcinsa, ɗan uwan wanda ya masa wannan abin, yana ji yana gani shi ya basa. Idan kuka ɗauka za a tafi a haka, to kun fa jahilci ƙasar da kuke mulka. Ba yinda za a yi ɗan uwana a Plateau a kama shi a masa yankan kisan gilla, a koro shi daga gidansa, a ƙona gidansa, a koro shi. Sannan ni kuma ga ɗan uwan wanda ya yi wannan abun wa ɗan uwana, ga cocin shi a kusa da ni yana sabis, ga gidan shi a kusa da ni yana abin da ya ga dama, ga shagonsa a kusa da ni a kasuwa yana abin da ya ga dama. A ce kawai ni ma yanzu miƙa wuya kawai ina kallon sa. Idan kuka yi haka, ba ku san wasu irin mutane kuke abin nan ba. Musulmi baya tsokala, amma musulmi ba matsoraci ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka takura shi a garin Makka, aka kore shi a garin Makka, aka yi attempt din kashe shi a garin Makka. Allah ya ce fita. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ya ce tuna lokacin da mushrikai suke shirya makirci gare ka. Wasu suka ce a kulle ka amma ɗaurin rai da rai, a kulle ka a gida sai ka mutu. Wasu suka ce a kore ka a garin Makka, wasu suka ce a kashe ka. Ƙarshe aka ɗauki shawaran a kashe annabin Allah. Allah ya umarci annabin Allah ya ce ya fita ya bar musu garin Makka. Bayan ya fita ya bar garin Makka, aka ci gaba da bin sabon annabi ana kashe su. Wanda ya fito zai hijira ana kama shi. Takuri yayi takuri wa sabon annabin Allah. Sai Allah ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaka ake kashewa su tashi su kare kansu domin an zalunce su. To musulmi ba matsoraci ba ne. Mu ba ma kisan gilla, ba ma taɓa kowa. Idan ka zaɓi kai kafircinka, ka ki bautawa Allah, ya rage naka. La ikraha fid din, babu tilastawa cikin addini. Lakum dinukum waliyadin, ku yi addinin ku mu namu. Amma ku ce za ku kashe mu, ku ce za ku kashe mu, a wannan ba zai yi ba. Babu taɓa yadda da wannan. Yawwa, alqabru khairun min hayatin fi dhilli almaniyata wala daniya. Wala gwara ka sanya mu a cikin kabari da kamar wani walakanci, ka sa matan mu ka kashe, ƴaƴan mu ka kashe, ka kona gurin bautan mu ka kashe, ka kona gurin bautan mu. To wala gwara ka kashe mu, mu ma muna cikin kabari, amma ba za mu rayu a cikin irin wannan zaluncin ba. Da haka sako a gwamnati ta sani, kisan da suka dinga yi a can baya da bambanci da na yanzu. Media tana watsa duk wani abu da ya faru. To ba wani kuma wanda zai ga ana yi wa ɗan uwansa kisan gilla, ana kora gurin bautansa fa ya tsaya a kame hannunsa. In kun yi tunanin haka, kun jahilci kanku. Kuma ba wai America ta shigo ba ko Rasha ta shigo ta taimaki arnan Najeriya, don su da kiran da wannan fastocin suke yi. Wala ba America kuka kira ba, ko menene kuka kira. Ko da ke bari zan dawo kanku, bari in gama sako na gwamnati. Sako na gwamnati shine lallai ire-iren su Filato da duk inda suke tada tashin tashina, su gwamnati sun san su waye fitinannu, su taka musu burki, su tsayi da su, su taka musu burki. Idan ba haka ba, wallahi Najeriya ta gagaru kowa zama. Wallahi da dai mu zauna ana kashe ƴan uwanmu, ana kashe mazanmu da matanmu da guraren bautanmu, wala gwara kowa ya tarwatse, gwara kowa ya kama nashi gaba. Sai ku waɗannan masu waɗannan kashe-kashen da masu gayyato misali arnan duniya su taho Najeriya, kuma ga gajeren saƙo na. Dan Allah yanzu shin kuna ga irin tunaninku za ku kori musulmi a garin Plateau, mutanenku su ci gaba da zama a Bauchi, su ci gaba da zama a Kano, su ci gaba da zama a Zamfara, su ci gaba da Sokoto? Kuna wannan, kuna ga haka zai iya faruwa, zai iya yiwuwa ku kori musulmanmu a garurrukan da ku ne mai majority a cikinsu? Shin kuna ga mutanenku za su iya zama a garurrukan da mu musulmai mu ne majority? Shin kuna da tunani? Kuna da tunani? Kuna ga za ku kori musulmanmu a Plateau, ku mutanenku su zauna lafiya da suke wasu gurare a cikin arewacin Najeriya? Idan kun yi wannan tunanin, ba ku gaya kanku gaskiya ba, ba ku faɗi gaskiya wa kanku ba. Abu na farko. Abu na biyu da kuke ta ƙoƙarin wai America ta shigo kaza kaza kaza. Shin a irin dabbancin tunaninku da dolanci da rashin hankali, kuna ganin America ta shigo, Bahaushe ba Fulatani ko za ta kashe? Wallahi sai ta shafe ku kuma. Kuma sai ta shafe ku. Ku ta ƙoƙarin gayyato su shigo idan kuna ga ko za ku sha.
Alhamdulillah, wasu daga cikin Kirista sun fahimci makirci ne. Sun fahimci su Amerika wannan abin da za su kawo mu kasan mu, wato me za su tatsa, me za su samu namu, abin da zai kawo su kasan mu kenan. Sun fahimci wannan. Amma wasu daga cikin irin jahilci da duhun kansu suna ga ai wa'annan American ta shigo za ta kashe Musulmi da Fulani ne. Ayya, kun yi kuskure. Kun yi kuskure idan kuka yi wannan tunanin. Wallahi sai ya shafe ku har cikin gidanku. Sai ya shafe ku kuma. Ba wanda ba zai taba ba. Da haka ba America ba, idan kuna da nuclear bomb, ku gayyato shi Najeriya, ku gayyato shi arewacin Najeriya. A cikin mu wanda zai rayu zai rayu, wanda zai mutu zai mutu. To sai me? Amma dai ba yin da mutum ya isa yayi da wato Musulmi a arewacin Najeriya. Ba America ba, kowa ya ta shigo Najeriya, wallahi nan gani nan bari. Za a kashe wanda za a kashe, wanda za su yi surviving su ci gaba da rayuwa, za su ci gaba da rayuwa, kuma za a ɗaga kalmar la ilaha illallah a arewacin Najeriya, ko ku ki ko ku so. Da haka wannan sako ne gare ku, duk wani abu da kuka buɗe na bala'i, to wallahi idan muka ce za mu koyi da irin abin ku, wallahi sai kun fi mu shan wahala. Wallahi tunda arewacin Najeriya ku ne minority. Dan haka ku yi ƙoƙari wannan kofofi da kuke buɗewa na bala'in ku rufe su. Ku bar musulman mu su zauna lafiya a Plateau. Najeriya ta kowa ce. Ɗan Najeriya a constitution na Najeriya ya baka daman ka je ko ina ka rayu. Ya baka dama. Amma in ba rashin kunya ba, ya za a ce Plateau da duk garurrukan da suke jere da ita garurrukan musulmai ne? Duk garurrukan da suke mata boda garurrukan musulmi ne. Wa amma ce kun bar shekaru aru aru kun hana musulmin mu zama lafiya. Akwai anguwan da musulmi bai isa ya shiga ba. Sannan akwai wasu wanda na ji suna ba da wata shawara ta shiriri ta, wannan shiriri ta ce da hauka, cewa wai musulman Plateau dai abin ya ƙi su fita su bar gurin, su fita su bar gurin akan me? Su sauran yin da suke zaune a cikin mutanen mu su ma za su fita su bar wurin ne? Ku yi zaman ku, ku yi tanadi. Kar ku yadda ku yi tsokala musulmi na Plateau. Amma wallahi duk wanda ya haura muku ku haura masa. Fa in qataluukum faqtuluhum. Allah ya ce idan sun yaƙe ku, ku yaƙe su. Wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Allah ce ku yaƙi mushrikai gabaki ɗaya kamar yadda suke yaƙan ku gabaki ɗaya. Idan mutum bai faɗo muku ba, ba ruwanku da shi. Amma wallahi duk wanda ya faɗo muku kuma kar ku bar shi. Alal aƙalla ku yi mutuwan kasko. Musulmi ba matsoraci ba ne. Baya tsokala kuma ba amma ba matsokali ba ne. Da haka gwamnati su ji da kyau. Idan sun tashi sun yi abin da ya dace, ya rage nasu. Yanzu a garin Bauchi irin kisan gilla da suka yi Tafawa Balewa. A lokacin Allah ya saka wa gwamna Isa Yuguda, da ya tashi sai ya ɗage headquarter local government, sai ɗage ta a Tafawa Balewa. Ka taba jin an yi wani rikici? Ka ƙara jin an yi wani rikici a wannan gurin? A lokacin suna jin su ne masu madafan mulki da iko a wannan gurin, wanda gari ne na musulmai, suka ringa kisan, suka yi mummunan kisan gilla wa musulmi a wannan guri. Isa Yuguda da tashi sai ya ɗage wannan headquarter, sai aka zauna lafiya a wannan gurin, a cikin wannan garin. To wallahi gwamnati daga na tarayya da na ko ina ma, wallahi tallahi ku ɗauki mataki akan Plateau. In ta kama a raba ta nema a fasa jihar ai haka. Amma idan ba haka ba, wala za su tsokalo muku abin da kowa ba zai ji daɗin shi ba. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana al'ummar mu, ya kare mana addinin mu, ya kare mana mutuncin mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wallahu a'lam.